Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai mai kowa mai komai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai suna Shafa Labari TV. Tashar da ke kawo muku littattafan Hausa zafafa masu faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ilmantar da ku. A yau ma muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Auren Katin Ƙasa, wacce shahararriyar marubuciyar nan Queen Ma ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Milhat da zan jagoranci karanto muku shi. Kashi na ɗaya. Garin Kano, unguwar Lamido Crescent, GRA. Gida ne babba, daga gate ɗin gidan kana shigowa zaka san gida ne na masu arziki. A tsakiyar gidan akwai babbar bishiyar gwava wadda ta yi girma sosai ta yi ma compound ɗin rumfa. Kyawawan yara ne su huɗu suke buga ƙwallon wasa. Dukkansu maza ne, da alamun ‘yan uwa ne saboda kusan kamanninsu ɗaya. Sai dai biyu daga cikin yaran farare ne, sauran biyun kuma baƙaƙe ne. Kyawawa ne yaran ɓulɓul, don aƙalla ba za su wuce shekara 7 zuwa 9 ba. Kana ganin su za ka san hutu ya zauna a jikinsu, suna sanye da riga da wando na jeans. A gefen su wani yaro ne zaune gefen wajen famfo da ake wanke motoci, yana kallon su da alaman yana so ya shiga cikin su, amma sun hana shi. Yaro ne kyakkyawa, black beauty, shi ma ba zai wuce shekaru 10 ba. Yana da manyan idanuwa, very innocent, sannan yana da hanci wanda ya ƙara ma fuskar shi kyau irin na Fulanin asali, sai dai akasin fatar jikinsa chocolate color ne. Ɗaya daga cikin yaran ne ya kalli inda yaron yake sannan ya ce, "Kai Salim, zo ka buga ball ɗin mana." Ai ko kamar jira yake taso da gudunsa, yana zuwa dab da wanda ya kira shi ji kake bam an buga ball ɗin setin goshinsa, nan take ya kwala ƙarar jin zafi, a gigice ya durƙushe a ƙasa. Su kuwa yaran me za su yi yaran banda dariya, jin kukan shi ya tarkaɗe dukkan gidan ya sa wata farar mata ta fito daga main entrance ɗin falon. Ganin yaran a tsatstsaye suna dariya ya sa ta ƙaraso wajen su. Kallon su ɗaya bayan ɗaya, fararen yaran su ne su biyu suka matso wajenta suna, "Mommy, mommy." Kallon su sannan ta ce, "Khalil, Kamis, menene haka? Ba na ce ku yi wasan ku ku kaɗai ba?" Wanda aka kira da Kamis ne ya kalle ta ce, "Mommy, muna wasa ne sai su Jabir suka zo suka ce za su yi. Mun ce musu ba za mu yi ba da su ba. Shine Jalal ya ce wai a yi competition. Muna cikin yi sai Jabir ya kira Salim wai ya zo ya buga, bayan ya taho shine ya buga mashi ball ɗin a kansa." Kallon Jabir ɗin ta yi sannan ta ce, "Kai daman baƙin hali ya yi maka yawa. Ka gode wa Allah ba yara na ka buga ma ƙwallon nan ba, da wallahi sai na ci uwarka." Jan hannu ‘ya'yanta ta yi fu suka wuce falo. Salim kuwa bawan Allah ko kallon shi bata yi ba, ta wuce cikin gida. Jabir da Jalal kuwa ɗaukan ball ɗin suka yi su ma suka wuce cikin gidan. A nan suka bar Salim sai matsan ƙwalla yake, idanun shi duk sun yi ja, goshinsa ya ɗan kumburo sosai don ba ƙaramin bugu Jabir ya yi masa ba. Yana nan tsaye wata yarinya wadda akalla ba za ta wuce shekaru 15 ba, kyakkyawa ce, fuskar ta sak irin ta Salim, amma ita ta fi shi dogon hanci, zubinta irin na sirara ne. Hannunta riƙe da bucket ɗin kaya da alamun shanya za ta yi. Juyawa ta yi za ta wuce hanyar backyard ɗin gidan domin a nan suke yin shanyar kayan su. Jin sautin kuka ya sa ta ɗan jiyo saitin compound ɗin gidan. Ƙaraf idanunta suka sauka a kan Salim da ya tsuguna yana ƙwalla. Kallon shi sai da kyau sannan ta ce, "Salim, zo nan." Jiyawa ya ji muryar yayar shi Salima, a guje taho wajenta. Kallon shi ce da kyau, ganin goshinsa ya yi ƙulu ta ce, "Subhanallah Salim, me ya same ka haka? Waye dake ka?" Kallon ta shi ma ya ce, "Ya Salima, ina zaune wajen famfo ina kallon su Jabir suna buga ball. Shi ne ya ce na zo mu, ina zuwa ya buga min ball ɗin a kaina." Kallon shi ta cikin tausayin ƙanin nata sannan ce, "Salim, na faɗa maka ka daina wasa da su. Ba ka ji ko? Ka manta abin da Adda ta ce mana ko? Ka san ba son zaman mu suke ba a cikin gidan nan nasu. Ka daina kula su, ka ji?" Girgiza mata kai yayi sannan ya ce, "To, ya Salima, ba zan ƙara ba." Hannun shi ta ja suka wuce backyard ɗin, a nan ya taimaka mata suna shanye kayan su da ta wanke. Bayan sun gama, ta ƙofar baya wadda take haɗe da kicin ɗin gidan suka shiga. Wata ‘yar budurwa ce ta juya ma ƙofar kicin ɗin baya da alamun wanke-wanke take a sink ɗin kicin ɗin tana tsaye. Sanye take cikin doguwar rigar atamfa kalar ja da ratsin yellow a jikin rigar wadda ta zauna ɗas a jikinta. Kanta hula ce kalar kayan jikinta nata da red. Tana da diri sosai saboda kana ganin ta ta baya zaka hango yadda mazaunanta wanda suke ɗan girgizawa kaɗan sakamakon juyin da take wajen ɗaure kayan wanke-wanken. Tana da irin shape ɗin da ake kira da hourglass ko a ce figure eight. Tana da hips masha Allah har rerin jaye jikin nata don bata da wani ƙiba sosai don doguwa ce. Salim ne ya taho a guje gefen ta ya tsaya a gefen ta ya ce, "Adda, sannu da aiki." Juyawa ta tana kallon shi sannan ta kalli Salima da ta tsaye gefen shi suna mata murmushi, ta ma murmushin ta yi musu. Ina ganin fuskar ta nace, "Masha Allah, yarinya ta kyakkyawa, ita ma black beauty chocolate color irin wankan tarwaɗa ɗin nan. Ita ba za a ce mata choco ba, Ita ba za a ce mata fara ba, saboda Salim da Salima ɗan haske, suna da ɗan haske, amma ita ɗin tana cikin category ɗin chocolate colors. Hancinta kuwa kamar har ya fi na Salim da Salima miƙewa, wanda ya ƙara ma fuskar ta kyau da annuri. Tana da idanuwa manya-manya, ga round a fuskar ta, wulwul da su, suna ɗauke da eyelashes zara-zara, ga cikar gashin gira har yana nema ya haɗe. Bakinta kuwa yana nan oval shape gwanin birgewa. Ba ta shafa komai ba a leɓenta, amma kamar an goga jan baki a lower lips ɗinta. Ta wajen lip ɗin line ɗinta kuwa ya ɗan yi baƙi sosai, ba wanda ya ƙara ma bakin nata kyau sosai. Ita ma aƙalla ba za ta wuce shekaru 19 ba. Ƙirjinta daidai cikinta manyan, sannan ba ta da wani tumbi sosai don doguwa ce shar da ita, amma akwai diri. Murmushi kawai take musu, sai da ta ƙara kallon Salim sosai tukuna ta buɗe baki ta ce, "Ya salam. Salim, what's wrong with your forehead?" Shiru yayi saboda yana tsoron kar ta yi mishi faɗa. Salima ce ta yi taraf ta ce, "Adda Amra, wasa ya je zai yi da wancan mugayen yaran, shine suka buga mishi ball a goshi. Na faɗa mishi da zuwa wajen su yaƙi. Ai gashi nan ya ja ma kansa." Kallon shi wadda aka kira da Amra ta yi, sannan ta tsame hannunta daga wanke-wanken da ta ce, "Salim, I thought we have talked about this. Na faɗa maka ka daina zuwa wajen su saboda duk sanda ka raɓe su sai sun yi maka mugunta. Kuma idan kai ƙoƙarin ramawa kuma iyayen su wuce a kanka. Dan Allah Salim, ka rufa mana asiri, ka daina zuwa wajen su. Ka zauna ka yi wasan ka kai kaɗai, ka ji ko?" Girgiza mata kai sannan ya ce, "Insha Allah Adda, ba zan ƙara ba." Murmushi ta yi mashi sannan ta jawo shi jikinta ce, "Matso nan na gani da kyau." Matsowa ya yi sannan ta jawo shi sosai, ta ɗan duka ta fara lailaya mishi goshin nashi. Bakin shi ya buɗe zai fara ihu, ganin Salima na neman buge mishi bakin nashi yasa ya ɗan runtse idanunsa. A hankali Amra ta fara murmula mashi har sai da goshin ya koma. Matse kwalla yayi sannan ya ce, "Adda, akwai zafi sosai, kaina ya fara ciwo." Kallon Salima ta san ta ce, "Salima, ki je ki ɗaki, akwai Panadol a cikin drawer na dressing mirror, ki bashi ya sha ya kwanta kafin a kira sallar zuhur." Hannun shi Salima ta ja suka wuce cikin gidan. Ita ma kuma Amran ta ci gaba da wanke-wankenta. Sai da ta tabbatar ta gama wanke-wanken duk wani place da kwanukan da suke wajen da suka yi breakfast da su da safe tukunna ta share kicin ɗin ko ina, sai da ta yi shaf da su. Sannan ta fito da vegetables daga fridge domin ɗaura lunch. Wanke vegetables ɗin ta yi a sink sannan ta ijiye su a kitchen domin ta fara yayyankawa. A natse ta fara yanka su red bell pepper da su carrot, a natse cikin ƙwarewa take yin komai, sai da ta gama tukunna ta ɗaura tukunya akan gas. Fito da tafasasshen nama da su blended kayan miya ta yi daga fridge tukunna ta fara soyawa. Cikin mintuna kaɗan ta kammala beef sauce ɗinta sannan ta juye a cikin warmers. Bayan ta gama ta ɗaura couscous da yake yana da sauƙin dahuwa. Bata wani jima ba ta gama, sannan ta fara yanka su salad da su cabbage da su carrot. Sai da ta gama tukuna ta fara preparing salad. Cikin nutsuwa ta gama komai, ta gyara ko ina, sannan ta fito da warmers ɗin. A hankali take tafiya har ta iso dining area wanda bai da tazara sosai da kitchen ɗin. Dining ne babba mai ɗauke da chair 12. Kujerun a jere suke kalan black and gold. Gefen shi wani babban console ne shi ma black and gold, sai wata ƙatuwar artificial flowers by the corner wadda ta ƙara ma wajen kyau, sai dan dispenser babba da yake gefe. A natse ta fara jera komai tsaf gwanin burgewa, sai da ta tabbatar ta gama komai tukuna hankalinta ya dawo jikinta. Sauka ta daga stairs ɗin dining ɗin ta wuce sitting room. Babban falo ne sosai irin na gidan manyan mutane, ya sha ado sosai, shi ma yana ɗauke da kujeru black da ratsin gold. Tsakiyar falon ko wani ƙaton carpet ne gold babba sosai, sai wani ƙaton center table. Shi ma ya sha adon kayan alatu na zamani. Gefen kujera ko wasu shegun side stools ne masu kyan gaske na wood. A gaban falo ko wata tamkekiyar TV ce wadda take a kunne, an saka tashar Nickelodeon, da alamun yaran gidan ne suke kallo. Daga bisani suka tashi suka bar falon da TV ɗin a kunne. A hankali ta wuce wajen TV station ɗin sannan ta kashe switch ɗin. Bayan ta rage hasken kandilan falo ɗin, koma ta yi hanyar da zai sada ka da kicin. Daga gefe akwai wani corridor, wucewa ta har ta ƙarasa ɗakuna biyu ne a wajen suna facing juna. Ɗaki ɗaya ta tunkara sannan ta wuce bakin ta ɗauke da sallama. Ɗaki ne mai ɗan girma a ciki ko ɗan matsakaicin gado ne mai ɗan girma, sai ƙaramin carpet a tsakiyar ɗakin. Daga ciki ko toilet ne a ciki, sai ƴar wardrobe a gefen wajen shiga toilet ɗin. A natse ta shiga ciki, juyawa Salima ta yi wadda take zaune akan kujerar dressing mirror ɗinsu mai ɗauke da ɗan turare da mai na shafa da roll on. Kallonta Amara ta yi sannan ta ce, "An fara abin da aka saba ne." Kallonta Salima ta yi sannan ta ce, "Adda, wallahi har Allah Allah nake Monday ta mu koma school. Zaman ɗakin nan ya ishe ni wallahi. Dan ma Allah ya taimaka wannan zane-zanen da nake yi yana ɗauke min hankali." Kallon book ɗin hannunta Amara ta yi sannan ta ce, "Our future architect. Mu ga yau me kika zana?"
Karban book ɗin hannunta Amra ta yi sannan ta fara kallon book ɗin. Zanen gida ne Salima ta yi wadda ya ɗauki hankalin Amra har da Nima. Murmushi Amra ta yi sannan ta ce, "Gaskiya Salima, Allah ya miki basira, kina da talent, wallahi gidan ya yi kyau sosai. Da Allah ki ƙoƙari ki mai da hankalinki a karatun kin ji Salima? Ina so na nuna ma duniya cewa mu ma 'ya'ya ne kuma Allah yana tare da mu kuma shi zai ji kanmu. Yanzu dai duba ki ga ke kaɗai ce kika gado talent ɗin Abba, yanzu da yana raye zai yi alfahari da ke. Allah ya ji kanshi da Umma, amma duk da haka ni ma ina alfahari da ke kuma insha Allah ba za ku yi kukan maraici ba. Zan tsaya muku, zan zamo gatan ku ke da Salim, insha Allah ba zan bari ku laƙanta ba. Zan yi duk abin da zan yi dan na ga kun samu farin ciki." Ta kai ƙarshen tare share ƙwalla da ta zubo mata. Ita ma dai Salima kukan take. Babu abin da take tunani face rayuwar da suka yi da iyayensu cikin gata da kula da soyayya da iyayensu ke nuna musu. Rana ɗaya kuwa Allah ya ɗauki ransu. Tunanin wannan kaɗai suka fashe da kuka a cikinsu, an rasa wanda zai lallashi wani. Dafa su da aka yi ne da su daga koke-koken nasu. Salim ne tsaye na kallon su da alamu daga barci ya tashi. Kallon su ya sanne ya ce, "A da kukan me kuke yi ne ke da Salima?" Goge hawayen suka fara da hanzari ganin ya fara nuna damuwa. Salim ya fi su rauni saboda ya fi su jin mutuwar iyayensu. Dalili kuwa gaban idon shi iyayensu suka rasu, wanda shine ya zama silar kamuwar ciwon zuciya da yake da shi, shi yasa ko da wasa ba sa bari damuwa ta fito a fuskar su har ya gani shi ma ya fara damuwa. Wannan dalilin ne yake sa shi rashin lafiya sosai. Gudu haka ya saka suke gujewa da faɗawar shi damuwa. Kallon shi suka yi suna ƙoƙarin murmushi. "Salim, ashe ka tashi?" Amra ta ce ta yi mishi magana. Murmushi ya yi mata sannan ya ce, "Adda, Addana, yanzu na tashi." Kallon agogon bangon ɗakin ta sannan ta ce, "An kira sallah, ka je ka yi alwala ka wuce masjid ko? Kana dawowa ka dawo ɗaki sai in baka abinci ka ci." Murmushi ya mata sannan ya ce, "Okay Adda, bari na tafi." Wucewa ya daga ɗakin sai a lokacin Salima ta samu damar yin magana. "Adda, ya kamata mu daina koke-koken nan, ina tsoron kar Salim ya gane halin da muke ciki saboda lalurar shi." Girgiza mata kai Amara ta yi sannan ta ce, "Haka ne Salima. Dole mu kiyaye gaba. Ni bari na wuce toilet ɗin alwala tun da an kira sallah." Wucewa toilet ɗin ta yi, cikin toilet ɗin tsaf tsaf babu ƙazanta, ko ina ƙamshi ke saboda ba su da ƙazanta kwata-kwata. Sai da ta ɗauro alwala tukuna ta fito. A nan ta tarar da Salima ta kwanta ta faɗa tunanin. Kallon ta Amara ta yi har za ta yi magana. Maganar sallah sai ta tuna cewa ba ta yin sallah. Wucewa ta yi wajen wardrobe ɗin nasu ta jikin bango, hijab ta ɗauko tare da sallah ta fuskanci ƙibla sannan ta tada sallah. A tsanake take ibadar ta, ta sallamar sannan ta fara ƙwararo addu'o'i na neman gafara ma iyayenta a wajen Allah, sannan ta nema musu ita da ƙannenta kariya daga duk wani sharri na mutum da na aljan da kuma ƙarfe. Ta daɗe tana roƙon Allah. Daga bisani Salim ya shigo cikin ɗakin. Zama ya gefen Salima yana jiran Amara ta shafa ya yi mata magana saboda yunwa yake ji, dama shi baya jure yunwa kwata-kwata. Shafawa ta yi sannan ta miƙe ta nannaƙe sallayan ta hijab ɗin ta maida cikin wardrobe ɗin. Kallon ta Salim ɗin yayi ya buɗe baki zai magana, ƙaraf Amra ta amshe shi da shi. Ta ce, "Na san me zaka ce, mu je kicin na baka, dama na san baka jure yunwa ai." Wucewa ta ya biyo bayan ta ita da Salima tana zaune kwata-kwata ba ta cikin annishuwa. Kicin ɗin suka wuce, buɗe tukunya Amara ta yi sannan ta zuba mishi sauran abincin da ta rage musu, dama su kan ba sa cikin jerin yan abinci a dining. Bayan ta zuba mishi sannan ta zuba musu ita da Salima sannan suka fito bayan ta ɗauko musu ruwan da suke ɗaurawa a bottle daga dispenser, domin ko shi ma ruwan bottle water baya cikin ruwan da aka yarda su dinga ɗauka suna sha. Ɗakin su tare suka wuce sannan suka zauna suka fara cin abincin. Santin abincin Salim ya fara yi bayan ya cinye lomar ƙarshe sannan ya kalli Amara ya ce, "Adda, wallahi azim kin iya girki, ni dai duk sanda Mama Rabi ta zo ta amshi girki da aiki wallahi bana jin daɗin girkin ta har sai girkin ya dawo hannunki. Wallahi ciki na ya ƙoshi amma baki na bai ƙoshi ba. Beef sauce ɗin nan ta yi daɗi sosai." Bayan ya gama ya fara tanɗar hannun shi, kallon shi Amara da Salima suka yi sannan suka kwashe da dariya. Amara ce ta kalle sannan ta ce, "Kai Salim, wallahi ka iya abin dariya har da su dai hannu." Dariya ita ma Salima ce sannan ta ce, "Wallahi Adda da gaske yake fa, wallahi babu ranar da zaki girke kunne na bai motsa ba. Anya ba zaki shiga gasar girki ba kuwa?" Dariya Amara ta yi sannan ta ce, "Ku dai kun iya zuzuta abu." Dariya dukkansu suka yi sannan suka ci gaba da hirarsu. Bayan tafiyar su Jabir da Jalal kuwa sama suka wuce wajen faɗin su. Suna shiga sitting room mamansu suka tarar a zaune Hajiya Karima tana waya, ita ce uwar gida. ‘Ya'yanta bakwai, maza biyar mata biyu: Abdulwahab shekaru 27, Ibrahim 25, Muhammad shekaru 22, Khadija shekara 20, Amina kuma shekaru 19, Ishak shekaru 15, sai Jabir shekarunsa 10, sai Jalal shekararsa 7. Abdulwahab shine babba a cikin 'ya'yan babansu wato Alhaji Mustapha Badaru Gambo. Abdulwahab ya yi karatun shi a Ingila inda ya karanta Mass Com. Yanzu haka baya Najeriya, yana aiki da babban gidan talabijin na Channels TV Company da ke England. Abdulwahab shine wanda ya gado halin babansu, ba shi da haƙuri ko kaɗan, ga faɗa, sannan yana da son nashi, baya ƙaunar bare. Ibrahim kuwa yana da sauƙin kai ba laifi, amma kuma shi nashi halin baka taɓa sanin ina ya fuskanta. Shi ma ya kammala karatunsa a London inda ya Karanta International Relations, a yanzu haka baya Najeriya amma yana gab da dawowa. Daga shi sai Muhammad wanda ya kammala secondary school ɗinsa, amma shi ya ce baya buƙatar komawa makaranta saboda shi kasuwanci yake son yi. Sai Khadija wadda suke kusan classmate da Amra. Ita kuwa tana SS3, yanzu haka suna second term, sun kusa fara exam ɗinsu na second term. Tana karanta art. Khadija irin yaran nan ne masu ji da kai da ɗagawa, ba ta ragawa kowa sani ta malin uwarsu ta yau. Ta iya kirsa da kisisina da bakar mugunta, ita ma ba ta ƙaunar bare. Sai Amina wadda take a SS2, ita ma tana karanta art, ita ma dai ba ta barta a baya ba. Sai dai ita miskila ce. Sai Ishak wanda yake sa'a da Salima. Ishak mutum ne mai son mutane, babu ruwan shi da bashi da rowa, sannan bashi da zafi ko kaɗan. Sai ƙananun ƙannansa Jabir wanda yake sa'anni da Salim, yana SS2, sai Jalal wanda yake primary 2. Hajiya Karima ita kaɗai ce a wajen iyayenta, Hajiya Tabawa da Alhaji Sammani. Mahaifinta mai kuɗi ne sosai lokacin zamanin su. Ita kaɗai Allah ya mallaka mishi, yasa ya ɗora mata son duniya ita da yayanta. Shekarun Hajiya Karima 40 cif a duniya. Hajiya Karima irin matan nan ne da karatu ya bi jikinsu. Tana da business ɗinta a hannu inda take sayar da manya-manyan suturu ta atamfa, atamfofi, laces wanda take importing daga ƙasashe na daban-daban. Dalilin arzikin babanta da namijinta shine ya bunƙasa mata market ɗinta. Hajiya Karima mace ce mai zafin kishi, babu wanda ta sani sai nata, ba ta ƙaunar ɗan riƙo ko kaɗan, sannan kwata-kwata tana yi ma talaka kallon ƙasƙanci. Sun yi auren soyayya ita da Alhaji Mustapha tun auren saurayi da budurwa. Shekarun auren da Alhaji Mustapha 30 cir, daga baya kuma ya auro mata kishiya. Ba ƙaramin hauka Hajiya Karima ta yi ba. Lokacin da ya san da ita ya ƙara aure, wanda auren nashi kwata-kwata bai wuce wata ɗaya ba da haɗuwar shi da amaryar tasa Hajiya Labiba. Alhaji Mustapha da Labiba lokacin da kasuwanci ya kai shi Nijar, inda yake saro wasu treasure gems masu shegen tsada wanda da ƙyar ake samun su a Najeriya, inda ya je sarowa nan ne haɗu da mahaifin Labiba wanda shine babba a manufacturing gem ɗin. Ciniki ya barke tsakanin Alhaji Mustapha da Alhaji Rilwanu, mahaifin Labiba, inda mutunci ya kullu tsakanin su shi da Alhaji Mustapha. Nan ne ya gayyace shi gidansa domin ya ci abinci kafin ya bar ƙasar. Bayan zuwansa zuwan iyalan Alhaji Rilwanu suka je gaishe sa. Masha Allah, dukansu kuwa ba dai kyau ba, 'ya'yan shi huɗu mata haka suka jeru suka tsuguna har ƙasa suka gaishe sa. Daga bisani kuma ya ɗaura idanun shi akan Labiba, a lokacin ne ya ji kawai ita yake so. Washe gari kuwa da ƙyar Alhaji Mustapha ya waye gari babu jira ya nemi ganin Alhaji Rilwanu. A nan ya mashi bayanin cewa shi fa ya gani kuma yana so. Daga bisani Alhaji Rilwanu ya mashi alƙawari idan har da gaske yake zai tambayi ita ma yarinyar, idan ta ji ta gani tana so zai ɗaura musu aure, saboda ya yaba da halin Alhaji Mustapha, duk da bai tsaya ya yi wani dogon bincike a kansa ba. Bayan rabuwarsa Alhaji Rilwanu ya nemi ganin ‘yarsa Labiba domin ya tambaye ta idan har ita ma tana ciki, ai kuwa ta nuna tana so. Murna kamar ta kashe Alhaji Mustapha a lokacin da ya ji Labiba ta yi na'am da shi kuma za ta aure shi. A nan ya buƙaci Alhaji Rilwanu ya ɗaura musu aure shi da Labibarsa. Sannan idan ya koma gida bayan sati 2, idan ya kammala inda zai ije ta, sai ya dawo ya ɗauki amaryarsa. Ai kuwa bayan kiran sallar zuhur aka ɗaura auren Labiba da Alhaji Mustapha. Alhaji Mustapha kuwa zumuɗi bai sa shi ya faɗa ma Hajiya Karima ba sai da aka yi wata 2 bayan ya gama yin shirye-shiryen shi, inda ya gyara gefen part ɗin amaryarsa. Dama a saman part uku ne, na tsakiya nasa, sai kuma na gefen left side na Hajiya Karima, sai kuma side ɗin inda su Abdulwahab ke sauka in suka dawo Najeriya. Part ɗin shi ya gyara tsaf saboda amaryarsa, da har kujeru sai da ya canza. Bayan wata cur Alhaji Mustapha ya shirya tsaf domin ɗauko amaryarsa Labiba daga Nijar. A ranar da zai tafi ya shiga part ɗin Karima, nan ne ya same ta tana waya da abokan kasuwancinta, sai da ya samu waje ya zauna tukunna ya fara magana. Ki ajiye wayan nan Karima, za mu yi magana mai muhimmanci. Ajiyar ta yi sannan ta ce, ina jin ka oga. Murmusawa ya yi sannan ya ce, dama magana ce zan yi akan aure na. Jin haka ya sa Karima miƙewa tsaye, idon ta wiƙi-wiƙi ta fara magana. Wani irin maganar aure Alhaji? Haba, wasa kake ko? Da Allah yanzu da girman ka da tsofe-tsofe da kai maganar aure kake yi? Me kake nufi kenan? Kallon ta ya sannan ya ce, ai ba maganar aure nake miki ba ai. Na yi auren ne nake so na faɗi miki. Gabanta ne ya bada daram. Ai kuwa tana ɗagowa me za ta yi banda ihu. Masifa, ihu, zagi, babu wanda bata kunduma wa Alhaji Mustapha ba. Daga ƙarshe ta gaya da ya ga abin nata ya zama hauka kuma tana so ta ɓata masa lokaci. A nan take ya baza malum malum ɗin shi ya ƙara gaba. A nan ya bar Karima da ihu da masifa, ƙarshe dai ta koma ɗaki tana ta bambami. Alhaji Mustapha kuwa sai da ya isa har gidan Alhaji Rilwanu suka gaisa, ya ga amaryar shi tukunna ya wuce masaukinsa. Kwanansa 2 a Nijar ya shirya dawowa shi da amaryarsa. Su Labiba kuwa an sha kuka sosai saboda rabuwa da ƴan uwanta. A nan mahaifinta Rilwanu ya danganta mata sadakin ta sisin kwal guda 20 da Alhaji Mustapha ya biya. Daga nan suka wuce airport tana maƙale da mijinta. Bayan isar su kuwa da gida direct ya wuce da amaryarsa. Ko da suka isa ranar ya tarar da Karima bata nan, ta tafiya zuwa Turkey domin saro wasu kayayyaki, ba ta san wainar da ake toyawa ba. Sai da suka.
Kwashi sati 3 suna soyewa tukunna Karima ta dawo. Ko da ta dawo ta tarar da Labiba, sai ta ga ai idan har ta ce za ta yi kishi da ita raini ne ma, amma dai da mugunta da kirsa sai ta kuntata mata. Ai kuwa na haka Labiba ta samu cikin ɗanta na farko Abdul Karim, inda tana haihuwarsa Allah ya amshi abinsa. Labiba ta yi kuka sosai saboda ta saka rai sosai da cikin nan nata. Daga baya kuma Allah ya ƙara bata wani cikin, inda ta haifi ‘'yarta ta farko kyakkyawa Halima sunanta. Suna kiranta da Halim. Halim na da shekaru 5 Allah ya ƙara bata haihuwar ɗa namiji, inda aka sa mishi suna Khalil. Shi ma yana da shekaru 3 ta haifi wani ɗan nata, inda ta saka mishi suna Kamis Auta. Hajiya Labiba irin matan nan ne masu kyau, fara'a fara ce, gashi ga gashi ga kyau, sai dai ita ma fa ba a barta a baya ba wajen makirci. Ba ta da matsala da ɗan kowa, amma idan ka shiga gonarta to fa za ka sha wahala, saboda ita har da ƴan tsubbace tsubbace take yi. Tunda ta zo gidan a shirye ta zo, sai dai kuma ganin Hajiya Karima bata shiga sabgarta ba, sai ta ije makaman yaƙin ta. Amma duk sanda Karima ta tsakale ta ba ta barinta, sannan kuma ba sa shiri kwata-kwata da yayan Salima, musamman ‘ya'yan Salima, musamman Abdul Wahab da Khadija, ba ta ƙaunar su ko kaɗan. Su ma kuwa ba sa son ta, ba sa son ‘ya'yanta. A yanzu ‘ya'yanta uku, Halim 17 years wadda take SS2, Khalil kuma 10 years SS2, sai Kamil 7 years nursery 3. Halima irin yaran nan ne zangartattu, tana da son gayu, sannan abu kalilan yake ɓata mata rai, amma in ka iya zama da ita zaka ji daɗi. Ai kuwa Khalil irin yaran nan ne su ma da magana bata dame su ba, sai Kamis ɗan cutie, sarkin dariya da wasa. Wannan su ne ahalin gidan Alhaji Mustapha Badaru Gambo. To bari mu ji su wane ne Amra da ƙannenta Salim da Salima. Ya aka yi suka zo gidan? Waye ya mahaifinsu? Sannan su asalin 'yan ina ne? Sannan menene takamaiman matsayinsu a cikin gidan? To masu saurare, zan dakata na, kar ku manta ku yi subscribing ku wani like ma page na gaba.